To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da yawa mutane suna tambaya ta, Malam Sharif Umar, zan iya samun zobe na ɓangaren haƙar zinare, sa'a kenan, ko kuma zobe na ɓangaren kasuwanci ko na farin jini ko na ɗaukaka haka, ko na ɓangaren siyasa, ko in kana waƙa kana so ka ɗaukaka da izinin Allah. To, muna haɗa zobuna, wannan kaɗan daga ciki ne. A'udhu billahi sami'un alim minash shaiɗanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar musulmi faɗin duniya, musamman mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Ina muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahdi. Har kullum ina kawo muku sababbin ayyuka insha Allahu wanda za ku amfana da shi, mu ma mu amfana da izinin Allah. Mu mu samu lada, ko ku samu lada idan kuka yi sharing kuma kuka yi subscribing kuka tuttura wa mutane insha Allahu. To, alhamdulillahi, wannan sirri da kuke gani shine sirrin da muke kira da sirrin garnaƙaƙi, ma'ana sirrin garnaƙaƙi. Eh, wannan garnaƙaƙin sirri ne, wannan zobuna ne muke fansarsa na azurfa. Insha Allahu sai mu samu ƙwayayen kaji, kowanne a rubuta masa abin da muke rubutawa, sai mu fasa shi insha Allahu da ruwan ƙwan, sai mu saka zoben a ciki, mu ɗora shi a wuta, mu zuba sinadaran da muke sawa, mu tsuma shi insha Allahu a kan garwashin wuta da izinin Allah. Eh, bayan mun kammala shi sai mu aika da shi. Ya danganta kasuwanci kake so ka bunƙasa, ya kasance duk wanda ya sayi abu a wajenka ka ɗauka ka ba shi, da izinin Allah bai ƙara jin daɗin siyan wani abu a wani waje sai ya zo wajenka, ma'ana ka riƙe shi kenan, ba zai ƙara zuwa sayayya wani waje ba. Kai ko da ya zo ka ce babu kalan kayan da yake so, to sai ya baka kuɗin ya ce in an kawo ka aika masa da shi da izinin Allah. Idan haƙar zinare kake zuwa ka je ka yi wata ɗaya, shekara ɗaya, sama da haka baka samun zinariya ta kirki, sai dai na abinci kawai kake samu. To, da izinin Allah ka karɓi wannan zoben insha Allah kwana 3 ya yawa sai ka samu zinaren da baka taɓa tunani a rayuwarka za ka samu ba. Idan ta ɓangaren farin jini ne, ko da ka fi jaɓa baƙin jini, kai ko jeji ka je sai dabbobi sun zo sun yi tarayya da kai, sun zauna a kusa da kai saboda farin jininka, balantana kuma cikin jama'a mata da maza da izinin Allah. Idan siyasa kake so, kana so ka tara jama'a, ka karɓi zobe. Idan kuma al'amari ne wanda kake so ka samu ɗaukaka na ɓangaren waƙa ko ɓangaren wani abin yi ko ɓangaren aikin hannu, ka gabatar ka anshi wannan zoben da izinin Allah. Muna tura shi, kar ku ji muna cewa zobe ne a dole sai ka zo ka karɓa, ko kuma a'a kana nesa da mu ba za ka iya ɗaukar nan ba muka yi mana magana ba, a'a kar ka ce haka. Muna amfani da rafane wajen aikawa da sirrikanmu har zuwa ɗakin baccinka, ko ka kai daga nan zuwa China kake, ba matsala. Sannan muna aikawa ta hanyar mota, kawai sunanka za ka ba mu da lambar wayarka wadda za a kira ka ta shiga a lokacin da aka kawo maka saƙonka zuwa tasha, sai ka fita ka je ka ansa. Ya danganta da wane gari kake da kuma kalar tasha a inda kake a kusa da kai. Insha Allahu. Sannan muna aika zuwa Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran jihohin da suke cikin Najeriya da sauran ƙasashe. Subscribe, bisalam.